Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Asabar, 24 ga watan Janairun shekara ta 2026 miladiya, wacce ta yi daidai da 5 ga watan Sha'aban, hijira na da shekara 1447. A jiya Juma'a 23 ga watan Janairun nan da muke ciki, muka samu labarin cewa wakilin gidan rediyon Deutsche Welle, Malam Gazali Abdu Tasawa, an tasa ƙeyar shi a gidan gyaran hali na babban birnin Yamai bayan ya yi ta Safa da Marwa zuwa ga ofishin 'yan sanda ana ga sauraron shi. Wannan al'amari ya biyo bayan wani rahoto da shi Gazali Abdu Tasawa ya yi akan wasu 'yan asalin ƙasar tarayyar Najeriya da suka tsinci kansu cikin wani mawuyacin hali sakamakon cewar da suka yi jami'an 'yan sanda sun ƙuga musu wuta a wuraren da suke tsuguni matsayinsu na 'yan cirani ko kuma 'yan gudun hijira. Shi dai a cikin wannan rahoto na Gazali Abdu Tasawa, babu wani abin ashin da za a cewa ya aikata cikin aikin shi, illa iyaka abin da ya kwari ne kuma an ji ta bakin mutanen, duk da kasancewar hukumomi a babban birnin Yamai ba su ce komi ba. Mutanen sun nemi hukumomin ƙasarsu ta tarayyar Najeriya da ke ofishin jakadancinsu a babban birnin Yamai su ƙoƙarta su ba su agajin gaugawa, kasancewar tsugunne ne suke a bakin makabarta ta babban birnin Yamai. Sanin kowa ne dai, tun bayan kwaruwar al'amarin 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, dangantaka ta yi tsami tsakanin Jamhuriyar Nijar da kuma makwabciya tarayyar Najeriya sakamakon ƙin amincewa da al'amarin 26 ga watan Yuli da Najeriya ta yi. Ba so ɗaya ba so biyu ba, hukumomi a Jamhuriyar Nijar suke nunin takwarorinsu na tarayyar Najeriya da 'yan yatsa, suna masu zargin su cewa watakila ana son a haɗa kai da su a logaye su. Gazali Abdu Tasawa ba shi ne ɗan jarida na farko ba da ake kaiwa a gidan gyaran hali. Yanzu haka akwai da dama daga cikinsu da ke warwatse a gidajen yari daban-daban. Wannan kamu na Gazali Abdu Tasawa ya zo daidai lokacin da aka sako shugaban gidan jaridan nan da ake kira da suna Le Courrier, Ali Samana, wanda shi ma ya share tsawon wata da watanni yana gurkwane a gidan gyaran hali sakamakon zargin shi da aka yi da wallafa wani labari da ya ɓata rayuwar Muhammadu Laminu Baban Yara, wanda aka fi sani da suna Mai Sigari. Ali Samana ya wallafa wani labari na wata badakala ta fataucin sigari da ake yi cikin ƙasar mu ta Nijar, inda ya bayyana cewa Muhammadu Laminu Mai Sigari shine ya saka hannu akan wata takarda da ta bayar da izini a aiwatar da wannan aiki na fataucin ita wannan sigari. Marmakin gaskiya ta yi aikin da ya kamata, sai aka sarki haushi akan Ali Sumana, wanda aikin shi ne ya yi na ɗan jarida. Dai wannan al'amari ya yi sanadiyar har ila yau aka tasa ƙeyar tsohon darakta janar na ofishin kwastam, wanda ɗaya ne daga cikin mambobi na ƙungiyar CNSP tarayya. Zancen nan da ake, ana ci gaba da riƙe shi shi ma a gidan gyaran hali, abin da ke tabbatar da cewa gaskiya da shari'a na fama da mummunan rashin lahiya cikin ƙasar mu ta Nijar, saboda ana yin abin nan da Faransa ake ce ma justice à double vitesse, ko kuma abin da ake kira da suna deux poids deux mesures. Ga masu laihi a bincika a hukunta su, a'a, saboda su kan kansu alkalan shari'a ba su tsira ba. Da zaran ka yanke hukuncin da bai yi macani daɗi ba, sai a murƙushe ka, a ce ma an kore ka kwata-kwata, an hidda ka daga cikin sahun jujoji, abin da ke nuna cewa lalle an shawo muguwar gangara. Wanda a shafafe da mai sai ya ci gaba da watayawa, ya ta aikata abin da rayuwar shi take so, ba abin da ke damun shi. Shi ko a so ko a kiya, duk ƙasar da babu gaskiya da shari'a a cikinta, mawuyacin abu ne za ta kai labari. Abin da ya saba ma ayar doka ta 16 sakamakon yarjejeniyar nan ta duniya ta shekarar 1789 da ta yi maganar kare mutunci da iyaucin ɗan adam ta hanyar tsayar da doka da oda, abin da babu shi cikin ƙasar mu ta Nijar.
A halin yanzu karyawa ne ake yi inda ba gaba. Ko da ya kasance an tuhumi mutum da wani laifi, bincike ya nuna cewa ba ya da laifi ko musƙala zaratin, matsawar abin bai birge Cani ba, to mawuyacin abu ne mutum ya tsira da kanshi. Mun ga abin da ya faru da Minista Ibrahim Yakuba, duk da kasancewar malamin da ake zargin ya aikata laifin kashe wasu mutane ya ce bai san Ibrahim Yakuba yau ballantana kuma gobe, bai taba ganin shi ba. Amma duk da haka nan sai da aka tura Ibrahim Yakuba gidan gyaran hali tsawon wata da watanni. To irin haka nan ce ta faru ga ɗan jarida Ali Sumana na Le Courrier. Marmakin a hukumta waɗanda suka aikata wannan laifi na badakala ta sigari sakamakon sa hannu da Muhammadu Laminu Baban Yara ya yi, a'a, sai aka sabke haushi a kan shi Ali Sumana na Le Courrier. Ko da yake tun a shekarun jiya an sallame shi. Kuma abin baƙin ciki gami da takaici, ko da ta bayyana mutum bai aikata laifi ko ɗaya ba, shikenan an ɓata mai lokaci akan banza da wuki ba tare da za a iya hiddo mai hakkin shi ba. Yadda Cani da shi da kwambaganin shi suke karyawa inda ba gaba, ba abin da ke damunsu, to sun ɗoka ko a wata ƙasa ma suna da hurumin su je su aikata laifi, kamar yadda ta bayyana suna aikata shi cikin makwabciyar ƙasar mu ta Benin. Ko a kwanakin baya wasu biyu daga cikin jami'an ofishin jakadancin ƙasar mu da ke Benin sun komo gida sakamakon koro su da hukumomin makwabciya ƙasar mu ta Benin suka yi, suna masu zargin su da hannuwa dumu-dumu wajen ƙoƙarin tada zamana tsaye cikin ƙasar su ta Benin. Sun ci albarkacin rigar diplomasiya, shine dalilin da ya sa ba su garkame su ba. Amma duk da haka kwanan nan an sake kama wasu mutum shidda a matsayin 'yan leƙen asiri da Cani ya tura zuwa can Benin. Hukumomin ƙasar Benin na masu zargin waɗanga mutane 'yan leƙen asiri da laifin neman salwanta rayuwar shi Talon. Ana nan ana ta bincike ana ƙarawa. Shi da yanzu dangantaka ta yi tsami tsakanin Benin da Nijar dalilin ci gaba da zargi da kuma neman shiga shara ba shanu da Cani da shi da kwambaganin shi suke ta ƙoƙarin yi a cikin ƙasashe makwabta ta hanyar tura jami'an leƙen asiri, walau su sato 'yan gwagwarmaya da ke zaman gudun hijira cikin ƙasashen, ko kuma su yi ƙoƙarin tada zamana tsaye cikin ƙasashen. Idan ba a manta ba, ko a kwanan baya hukumomi a Jamhuriyar Benin sun yi zargin cewa akwai sa hannun wasu ƙasashe makwabta na ƙungiyar AES wajen yunƙurin aiwatar da juyin mulki cikin ƙasarsu ta Benin, juyin mulkin da bai yi nasara ba, wanda a sanadiyar shi tingiri ya tingiro da gudu sai cikin ƙasar mu ta Nijar, wanda shaidun gani da ido sun tabbatar da cewa yana nan yana rayuwa cikin Villa Diouf a kusa da fadar shugaban ƙasar mu ta Nijar. Duk da gazawar da Cani da shi da kwamba ganin shi suka yi, amma sai ci gaba da jawo mana fitina suke ta yi wajen makwabtan namu. Yanzu dai zancen nan da ake, ofishin jakadancin ƙasar Benin a Jamhuriyar Nijar an liƙe shi, ya daina aiki sakamakon cewar da Cani da shi da kwambaganin shi suka yi hukumomin diplomasiyar ƙasar Benin su ma su fice su bar ƙasar mu. Ba Benin ba, ƙasashe da yawa Cani da shi da ɗan kurkutun shi Bala Arabe sai ci gaba da tura jami'an leƙen asiri suke ta yi suna katsa Landan, sannan su kuma ƙasashen na ci gaba da cabki waɗannan jami'an leƙen asiri da Cani ke turawa. Wani tanadi doka ta yi akan wata ƙasa da ke ƙoƙarin ta da zamana tsaye cikin wata ƙasa? Cani da shi da kwambaganin shi abin gane suke yi da ake ce ma tabar makumya a naɗe ki da hauka. Ce nikai lokacin da suka aiwatar da karan aikin ranar 26 ga watan Yuli, wanda a sanadiyar shi suke ci gaba da yin garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum gami da mai ɗakin shi, ba cewa suka yi ba ana yi ma Nijar katsalandan wasu hanyar kawo wasu sojojin wasu ƙasashe sun hana mu namu sojojin aiwatar da aiki irin yadda ya kamata? To yau ina gari ya waye, an kori sojojin na ƙasashe a bukkanan hulɗanmu. To amma dai har yanzu ja ya faɗo Ja ya ɗoke, tunda akwai sojojin ƙasar Rasha da ake kira da suna Wagner. Kala ana laɓe-laɓe, ana ɓoye-ɓoye, yanzu har ta bayyana ga hili, ana hitawa ana kwatanta cewa a'a, suna gabatar da wasu ayyukan ci gaban al'umma ne cikin ƙasar mu ta Nijar. To su sojojin ƙasar Rasha ba sojojin ƙasashen waje ne ba? To a yi hattara a kiyaye. Kowa ya ga irin yadda lamari ya kasance cikin ƙasashe na ƙungiyar AES sakamakon tozarta hakki da iyaucin ɗan adam da sojojin haya na Wagner suke aiwatarwa a cikin waɗannan ƙasashe na Mali da Burkina Faso. Kenan ga a jayo mana abin da an nesa da mu. Muhammadu Laminu baban yara mai sigari ya hito yana bugun gaba yana tunkahon cewa babu sojojin ƙasar waje ko ɗaya cikin ƙasar mu ta Nijar. To yanzu gashi ta bayyana ga hili, amma an ce sojojin haya na Wagner suna aiwatar da ayyuka irin na ci gaban al'umma wai cikin ƙasar mu ta Nijar. Don haka ga a jayo mana ƙarin taɓarɓarewar lamari cikin ƙasar mu ta Nijar, kasancewar Cani da shi da kwambaganin shi sun fance kalar da komi, sun salwanta tsari irin na aikin soji. Kowa ya gani irin yadda tsaro ke ci gaba da taɓarɓarewa, tattalin arzikin ƙasar mu shi a barzancen shi, domin ya riga ya salwance a daidai lokacin da ɓangarori biyu suke ci gaba da cin karansu ba babbaka. Ɓangare guda shine ake kira da suna Moditin Tumba, wanda ya mai da hankalin shi kacokam ga arzikin man fetur, yayin da ɓangaren guda yake nan yana ta lalube yana ƙarawa, abin yana son ya sulɓe mishi kwata-kwata, shine ɓangaren Cani Esufu. Wani daga cikin ɓangaren za ya galaba a kan ɗaya ɓangaren. Yanzu dai kallo ya koma sama, shaho ya ɗogiwa. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka